Kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na biyu mun sai ne inda Zainab ta zo ta sami mahaifinta tare da kwastomansa zai sai itace, tana cewa o baba, ka samu kwastoma kenan. Bayan da sun kammala cinkin, sai Salman ya biyo Nafisa inda ta je ɗiba ruwa. Sanda aiki, ta ce yauwa, har kun kammala? Ya ce eh. Sai yaushe za ka zo ka ɗiba itacen? Ya ce gobe. Kin san wani abu kuwa? Na biyo ki ne domin na gan wani abu. Kun durkusa a gaban mahaifinku kun gaishe shi, bai amsa ba. Sai da kin gaya mishi cewa kun kawo mai sayen itace sai ya yi magana. Nafisa ta sokar da fiskanta kasa, hawaye na zuba daga idanuwanta. Me ya faru? Salman ya tambaye ta, ta ce ba komai. Sai ya ɗauki hanki ya share mata fiska, sannan ya ɗauki 5,000 ya bata.
Mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi suna da Nafisa, har Naija na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, ‘yan Yobe na da Nafisa, jihar
Ta ce wannan na me kenan? Ya ce kyauta ne na miki domin kin cancanta, kuma gobe zan zo mu yi magana. Ta ce na gode. Ta karɓa sai ta tafi. Yayin da Sale ya koma gida, ya shiga ɗakinsa ya fara ƙirga kuɗin. Uwar gidansa ta tambaye shi wannan kuɗin fa? Nafisa ne ta zo min da mai sayen itace, shine ya ban kuɗin. Gobe zai zo ya kwashe. Deluwa ta kalle shi sama da ƙasa ta samu zama, yayin da shi kuma yana ƙirga kuɗin. Tana cewa a zuciyarta, shin ya zan yi in bakanta yaran nan a fiskan shi? Kowane rana na lura suna faranta masa. Ya kamata ya sake amaryansa, kuma gashi yana neman shawara a wurina. Wani irin shawara zan bashi kenan? Ta ɗaura hannunta a bakinta, fiskanta yana kallon sama, kafafuwanta yana dukan ƙasa, har zufa ya fara zubowa tana tunani.
Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na duba. Ha! Amma babu ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba tana.
Yayin da Sale ya kammala irga kuɗin, sai ya ɗauko kaɗan daga ciki, ya fita waje ya kira Nafisa. Nafisa ta amsa, da gudu ta zo ta durkusa. Ya mika mata kaɗan daga cikin kuɗin ya ce gashi ku raba da kaninki. Ta karɓa ta ce na gode. Zuciyar Sabira ya sanyi da ‘yarta ta kai mata labarin cewa babansu ya ba su kuɗi su raba. Yayin da ya koma ɗaki, zuciyar Deluwa kuma koninta yake yi, ji take kamar ta tashi ta je ta ƙwace kuɗin. Har ya zo ya zauna bata ce komai ba. Sale ya sa mata ido ya ce kamar kina so ki ce wani abu. Ta ce a'a, kawai na zo batun shawarar da kake nema a wurina, ganin yadda ka fita ɗazu a firkice kamar wani abu ya faru. Ya ce wani abu ya faru man. Wasu suna taya ni da aiki, sannan kuma za su tura mini wadda zai saya itace. Mu samu kuɗi a biya buƙata da su. Wasu kuma suna ƙoƙarin saka ni cikin damuwa. ‘Yar wurinki ne wai an kama su suna iskanci da ɗan gidan Lado mai rini, shine mai gari yana so gani na a gidansa gobe. Ina cikin bakin ciki sai farin ciki ya zo mini, Nafisa ta kawo min wanda zai sai itace. Sai Sale ya ji kamar ya je samu Sabira. Jeluwa ta ce dama na zo ne mu yi magana, watakila za ka saurare ni tunda ka fara gane wadda take son ka. Abin da nake so da kai shine ka sake ta. Ina da hujjoji da zan faɗa maka wadda za ka yarda kuma ka amince. Na farko shine kowa a nan garin gani suke kamar Sabira ce tana da hankali, ni kuma ban da hankali. Domin munafuka ba a taɓa gane inda ta dosa. Idan ka bar ta a hankali za ta sake bullo da wani salo yadda za ta kashe ka, kuma ba wadda zai iya ce za ta iya. Sai dai kawai a ɗauko laifin azamin a kaina, domin ni ma a hankali nake binta yanzu. Ina sa ido a duk abincin da take yi.
Da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba. In dai akan ta ne na aminta duk inda take zambe ta, garin mu zan yi mai rata, domin na fi san 'yar gata.
Na biyu shine idan baka sake ta ba, wata rana za ta ci nasara a kanka, domin yanzu ba a san me take yi a kanka wadda baka so ka sake ta ba. Abun mamaki, mutum na so ya kashe ka baka so ka rabu da shi. Ka san ni ma za ta neme ni tare da yarana ta kashe su domin ta mallaki komai da yaranta. Sale ya ce wa ya gaya miki za ta kashe mu? Abin da na yanke shawara shine ba zan sake cin abincinta ba. Kuma dalilin da ya sa ban sake ta ba, ƙanina ne ya ban shawara kan in sake ta.
Kuma na san ƙanina ba zai ban shawara mara kyau ba. To fa mai gida, magani ta sama abinci fa. Abin da na faɗa miki shi zan yi. Deluwa ta fita ta bar shi cikin fushi, ta zauna a ƙofar ɗakinta tana kallon Sabira tare da yaranta suna hira suna dariya. Zuciyarta yana koninta ganin yadda mahaifinsu yana kula da su. Yayin da Sale ya kwanta kayansa, Zainab da Zubairu suka shigo gida suna zagin juna, inda Zubairu ya ce, idan baki ban kuɗi na ba zan iya kai ki lahira. Zainab ta ce, na riga na ba kuɗinka, yanzu nawa ne ya rage a hannuna, kina hauka ne? Ya yi mata sawa. Zainab ta shiga ɗaki da guduwa ta je ta ɓoye. Zubairu kuma ya biyo ta, inda Deluwa tana tambayin su me ya faru. Ba abin da ya shafe ki mama, idan yarki bata ban kuɗi na ba zan iya kai ta lahira. Suna cikin faɗan Deluwa ta shiga tana raba su, sai Zulai ta shigo gidan da guduwa ta shiga cikin ɗaki yayin da wani ya biyo ta da sanda. Idan baki fito daga ɗakin nan ba zan biyo ki ɗakin mamanki wallahi. Sale ya ji ana hayaniya sai ya fito ran shi a ɓace. Lafiya ka shigo min gida da sanda? Wallahi zan iya kashe ‘yarka idan bata ban sauran kuɗi na ba. Kuɗin da aka ba mu a gidan wasa mu raba shine za ta ban 200 ta riƙe 300? Ni sa'anta ne?
Ko za ni sai da gonar gado, burina ni na aure ta. Ta zama jijiyar zuciyata, na rasa ta sai makabarta. In har na fi sanan aure ta, na daina kula duk yan mata, kamar ta ni ban hango ba.
Yanzu sauran nawa ya rage ta baka? Ya ce ₦50. Sale ya ɗauko ₦50 ya bashi sannan ya tafi. Zulai ta fito daga ɗaki ta ce, o baba, yau kana cikin kuɗi kenan. Hakan kuma Zubairu ya fito daga ɗaki ya ce, baba, ka faɗa wa ‘yarka ta ban kuɗina, in babu zan iya kai ta lahira, ni ba ruwana. Sauran nawa kuɗinka? Ya tambaye shi, ya ce ₦50. Sai ya ɗauko 50 ya bashi. Ya samu wuri ya kwanta a tsakiyar gida. Ranan ne Sabira na da abinci, ba wanda suka ci abincin sai ita da yaranta. Sale kuma ya ci abinci a gidan kaninsa. Yayin da Deluwa ta dafa nata, sai ya samu Sabira, ina yini, ina yini maman Nafisa? Ta ce lafiya lau, don Allah ki taimaka min da abinci ina jin yunwa, kuma wadda maman ta dafa ba daɗi. Kana hauka ne? Deluwa ta yi masa sawa. Ke ne kina da hauka, ya ce wa mahaifiyar shi, baki san abin da kike yi ba, duba yanzu tana tare da yaranta suna hira kayansu, yaranki kawai cuta suka iya. Nafisa ta ɗiba masa abinci sai ya je kusa da mahaifin shi, ya je ya zauna yana cin abinci sannan ya yi wanka. Bayan da ya kammala ya yi wanka sai ya fita. Zulai ta ce ɗan asara, ka yi wanka za ka fita kenan ko bawan mata? Zubairu ya juya ya nuna ta da hannu, kar ki raina min wayo, ni ba ana wasa da ke, duka za ki sha. Ta yi ihu ta ce idan ka fasa. Ya ɗauko itace ya jefe ta da shi, sai ta kauce itacen ta faɗi akan mahaifiyarsu. Mama ka jefa fa? Ya ce ki bata haƙuri tun da ke na nufa zan jefa. Sai ya fara tafiya a hankali yana jan wandonsa kasa yana taku a hankali. Sale ya juya ya kalle shi ya girgiza kai.
Murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba, tana da natsuwa ba wai ba, ba ta damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa ta.
Ya juye sai ya kalli mahaifin shi ya ce baba, ya ka gani? Ai duniya kenan, ku yi naku yayin, ya kamata a bar mu mu namu. Sai Zainab da Zulai suka sa dariya suna cewa ka je ka ba da kaɗan, kar ka ba da da yawa. Ganin yadda Zubairu ya ci abincin Sabira ya fita ba abin da ya faru da shi. Sabira ta fara tunanin kaiwa mai gidanta abinci domin ganin yadda ya bawa yaranta kuɗi mai yawa, sannan bai sake ɗaure mata fuska ba, sannan kuma yana karɓar gaisuwanta. Ta ce Nafisa, ya kike gani kamar baba yana jin yunwa, ko za a gwada kai mai abinci ko zai ci? Sai Sabira ta ɗauko abinci ta kai masa ɗaki kamar yadda ta saba. Ta zo ta durƙusa ta ce masa mai gida, na kawo maka abinci yana ɗaki. Cikin ƙaramin lokaci ya miƙe tsaye cike da mamaki ya ce kina da hankali? Na gaya miki ba na sake son cin abincinki. Ki dafa kayanki, ni ba ruwana da ke. Wallahi mai gida wannan abin yana damina, ta yaya zan sama maganin abinci? Ban san lokacin da aka sa maganin abinci ba. Sabira ta fara yin kuka yayin da Nafisa ta zo tana share mata hawaye. Ta durkusa ita ma ta ce wallahi mamana ba za ta sa ma maganin abinci ba. Cikin ƙaramin lokaci Deluwa ta tashi cike da fushi ta ce sannu ‘yar masharraciya jikan masharranta, mamanki ne ta sa magani, bari in gaya miki, ni da yara na tsoronku muke ji, Kar ku sa mana maganin abinci, domin kin ga Zubairu nawa ya ci abincin mamanki, ko shi yasa kike yin magana haka? To bari in gaya muku duk abin da ya faru da ɗana, ni bana wasa da ku.
Baza ba zan yi kuka ba, dole kun ga ai murna. Na samu mai cikakken suna, ranar ba zai yi na barci ba domin na cika burina. Tunaninta nake kowa da saƙon har ciki.
Sale ya tashi yayin da Awal ya yi sauri ya zo ya kama rigansa ya ce, "Baba, wallahi mamana ba za ta sa ma maganin abinci ba." Ya wanka masa mari cikin sauri Awal ya sake sa. Deluwa ta ji daɗi a zuciyanta ta fara dariya tare da yaranta. Suna cikin magana sai kaninsa ya sallama. Me ya faru? Ya tambaya. Sai aka shiru, sai ya je kusa da Sabira ya ce, ki yi haƙuri. Haka Allah yake abunsa. Na san ba za ki iya wannan aiki ba. Ki yi haƙuri. Allah zai fito da gaskiyar magana. Asirin kowa sai ya tono. Nafisa da Awal suka durkusa suka gaishe da kanin mahaifinsu yayin da Zulai da Zainab suna hiransu kamar ba su gan shi ba. Sale kuma ya kalle kaninsa ya ce, idan ba kai ba wallahi da na sake ta. Suka fita ƙofar gida yayin da Awal ya ɗauko abincin ya kai ɗakinsu. Yaya, abin da ya kawo ni wurinka shine mai gari suka yi min sallama a gidana cewa suna neman ka a fada domin ‘yarka Zainab an kama su suna iskanci a wurin wasa. Abin ya dame ni shine na zo in ji me ke tafiya. Sale ya ce, Sani, ni dai nawa daban ne. Sun same ni kuma sun faɗa mini gobe zan je in ji me ke tafiya. Idan za ka je sai ka sanar da ni mu je tare. Ya ce to shi kenan. Yaya, ina so ka sani idan ka rabu da amaryanka Sabira akwai damuwa. Ni har yanzu ina tunani kamar ba za ta iya wannan aikin ba. Na san ta tun lokacin da take budurwa, yarinya ce mai hankali da sanin ya kamata. Shi yasa na sa ka aure ta. Idan ka duba lokacin da kamin ka aure ta, gidanka kullum kuna yin rigima tare da matarka, haka ma da yaranka. Ka zauna ka yi tunani, idan fa ka sake ta yaranta za su bi ta.
Mafarki na, domin da zuciya nake son ta, zan so ku gane zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadin sa akan zama gawa. Waɗansu ko suna kokawa, na kan waɗansu na shanawa. So ba ruwan shi wai da
Daga nan kuma ba za ka sake samu waɗanda za su dinga taya ka da aiki ba, sai dai ka dinga nemo ka kawo. Sannan kuma saboda Sabira ne ka samu daraja a gaban mutane. Ni dai yaya ka sake bincike domin lokacin da tana yin abinci uwar gidanka tana gida, hakan nan ma wani ya shigo daga waje ya yi abin da yake so ya fita kayansa ba tare da wani ya sani ba. Ba zan ɓoye maka ba, ni ban yarda da uwar gidanka da yaranta ba. Waɗanda kake bakanta musu su ne za su faranta maka duniya da lahira, saboda haka ka kula. Sannan kuma sai ka tuna ka kira ni idan za ka je fadan mai gari. Sani ya tashi ya ce to ni zan koma sai gobe. Sale ya ce to na gode, Allah saka da alheri.
yaro tsawo yana dagewa, dabbobi ma suna soyayya cikin har da magewa. Mai so baya da sauran kallo, wanda bai so ai masa gwalo. Zuciya
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 4.
sanayin lilo, gudu take kamar ɗan ƙwallo, tsalle take tana yin shillo. Wanda ne yake soyayya zuciyarsa ba ta akilo. Hakan ya sa na damƙe Nafisa, hakan ta dole zan iya gasa. A zuci santa ya mun rassa, da gaske ne nake ba wasa.